Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel mai albarka domin ci gaba da ilmantar da junanmu akan abin da ya shafi gyaran kwamfuta. Idan ba mu manta ba, a baya mun fara yin bidiyo ne akan abin da ya shafi part identification. Mun yi bayani, mun ce part identification wani tsari ne wanda zai fahimtar da kai ɓangarori na kwamfuta da kuma aikinsu da kuma alaƙarsu da juna. Kamar yadda muka ce, mun fara da wannan irin wannan desktop ɗin domin ita ce muka fi sani, kuma muka fara yin bayanin wasu abubuwa kamar su keyboard, monitor, CPU da kuma UPS. Za mu bibiyi waɗannan abubuwan daki-daki domin mu ga abubuwansu da kuma amfanin abubuwan da suke cikinsu. Can da muka yi bayani bayan monitor ne, nan kuma da muke gani gaban monitor ne, nan bayan monitor ne, can kuma gabansa ne. A nan da muke gani bayan monitor ne, can kuma inda muka haska da farko gabansa ne. A bayan monitor akwai wurin power cable, inda ake power button, inda ake sa power. Wannan cable ɗin da muke gani sunan shi power cable, kun gan shi, shi ne ake jona shi da wuta. Idan ka jona shi da wuta, shi ne sai ka zo ka jona shi a nan. Nan shi ne power button. A wani lokacin a turance ana kiransa da DC jack, direct current jack kenan a turance. Shi ne wajen da ake sa wuta, wajen da ake sa wayar da ta zo daga jikin socket ko daga wajen da aka janyo wuta. Sannan sai nan, wannan ɗin da muke gani, amfanin wannan abun wajen haɗa, domin wasu monitor ɗin suna da speaker, to wannan za ka haɗo daga jikin CPU, domin shi CPU a nan storage ɗin yake. So sound ɗin zai fito ta jikin wannan wayar sai a kawo shi nan. Nan ɗin da muke gani, wannan wajen mai blue ɗin nan sunan shi VGA. Wannan da muke gani sunan shi VGA cable. VGA cable. So amfanin wannan, shi amfanin VGA cable shine wajen da yake haɗa connection na media, inda abin da ake so a haska a gani, shine amfaninsa, shine yake haɗa wajen monitor ɗin da shi CPU ɗin. Sannan nan da muke gani shi kuma gaban CPU ne. Sannan nan da muke gani shi kuma gaban CPU ne. A gaban CPU akwai power button, a shi wannan yana da power button ɗinsa a gaba. Sannan akwai wajen sa disc, kun gan shi, wajen da ake sa CD, shine in ka danna nan zai fito. Sannan a nan shine akwai wajen amp, wato amp na magana kenan, akwai wajen da ake sa earpiece, sannan kuma akwai wajen abin da muke cewa wannan USB, wajen da za ka sa USB ɗin. Nan kuma da muke gani bayan CPU ɗin ne, shi ma kamar yadda muka gani a bayan monitor akwai wajen power, ga shi nan, shi ma ka janyo power cable ɗinka akwai wajen da za ka sa power, inda muke cewa DC jack. Sannan akwai wajen shi ma amp ɗin, sannan akwai wajen VGA cable ɗin, sannan shi ma akwai wajen USB, wajen da aka sa USB cable, sannan akwai wajen internet, nan kuma wajen da ake sa internet cable ne. Wannan abun da muke ganin sa, wannan abun sunan shi wireless card. Amfanin wireless card shine wajen wireless connectivity, domin shi CPU, yawanci CPU ba su da internal wireless card. Laptop ne da kuma kwamfuta desktop all in one su ne suke da wireless card na ciki, amma shi sai dai ka sa mai external domin wurin connecting ɗin internet. Shi kuma cikin nan da muke gani nan shine cikin CPU ɗin. A cikin CPU ɗin akwai fanka wajen regulating ɗin iska, saboda shi ainihin board ɗin wannan da muke gani shine motherboard ɗin, shine board, wato kaman mu kira shi injin kwamfuta. To saboda yana ɗaukan zafi, to wajen regulating ɗin iskar da za ta ɗan fifita shi daga ƙasan fankar wannan abun da muke gani, wannan mai ƙarafunan, wannan abun da muke ganin sa mai wannan yanka-yankan, muna ce mai heat sink.
Shi kuma amfanin heat sink shine idan ya ɗauko zafin daga wajen processor, a ƙasan heat sink ɗin a nan wato shi san asalin central processing unit ɗin yake, CPU ɗin kenan, yana ƙasan heat sink ɗin. Idan yayi zafi zai ba wa fanka za ta busa, sai heat sink ɗin shi kuma ya busar da wannan zafin. Saboda haka wannan kuma da muke gani sunan shi RAM, random access memory kenan. Wannan shine temporary memory ne. A duk wani idan kai typing, wannan ɗan display da muke gani shine amfanin RAM. Duk za mu yi bayanin amfaninsa. Nan ɗin nan shine RAM slot. Wannan wajen da muke gani nan ƙasan nan shine inda muke ciro RAM ɗin, wato ramin RAM ɗin kenan. Sannan a nan za mu ga wani ƴar ƙwandala ƙwandala gashi nan. Za mu ga wani ƴar ƙwandala ƙwandala. Shi wannan abun sunan shi a wannan batir ne, kamar sunan shi CMOS batir. Shi amfanin CMOS batir duk dai za mu yi bayanin su dalla dalla. Nan waɗannan ga su ICs nan da muke gani, wannan hard drive ne, wato wajen storage kenan. Storage hard drive wannan kun gan shi, shine wancan a can hard drive. Wannan da muke gani connecting hard drive ce wacce ta yi connecting shi wannan hard drive ɗin da kuma motherboard ɗin kwamfutar, da kuma motherboard ɗin kwamfuta. Wannan dai shine cikin CPU, irin wannan CPU ɗin. CPU kala kala ne, a kowanne cikinsa iri daban daban ne. Za mu yi bayanin su a hankali dalla dalla. Yau kuwa kamar yadda muka ce, shi kuma wannan shine UPS. Amfanin UPS shi ma shine muka ce yana ɗan ajiye wuta ne ta ɗan lokaci. Wannan makunnansa ne. Sannan a baya akwai wajen da ake connecting ɗin devices ɗin da kake so za ka yi connecting. Sannan cikinsa, bari shi ma mu buɗe cikinsa mu gani. Cikinsa akwai batir, akwai batir. Wannan shine batir da yake reserving ɗin power. Sannan akwai coil da dai shauransu. Wannan dai shine a taƙaice abin da ya shafi irin wannan kwamfutar. Da fatan za mu yi ƙaruwa, za mu ƙaru da juna. Da fatan kuma za a bibiye mu, a je a yi subscribing ɗin channel ɗinmu, kuma a yi following ɗinmu, a yi liking ɗinmu domin a ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da irin wannan abubuwa masu matuƙar muhimmanci. Na gode, sai anjima ku.